Cikin dare, babi na huɗu. Bismillahirrahmanirrahim. Tunanin gashi ban warke ba amma kuma zan ƙara shan wasu gororin? Sai na zaro ido lokacin da na ji ogan ƙaurayen yana cewa, ko dai ka ba mu wannan yarinyar mu je da ita mu biya buƙatar mu na kwana 2 sannan mu dawo maka da ita, ko kuma ka sha gorori da sara da adda. Sai na ce masu, ku yi min koma meye, idan har za ku bar su lafiya ba tare da wani abu ya same su ba. Buɗar bakin ogan ya ce, ba fa wani abu za mu yi mata ba. Kawai za mu je da ita ne, kowannenmu sai ya kwanta da ita har na tsawon kwana 2. Sai ya ƙara faɗin, yau Lahadi, ranar Talata ka zo bayan gidan Sarkin Maska da garin Funtuwa, misalin ƙarfe 11 daidai, kusa da wani shago ka ɗauke ta. A cikinsu wani ya fisge ta, na yi yunƙurin tare su, saboda ba na so wani abu ya same ta. Sai kawai na ji gora wadda ta bi sansanin kundin farancin ƙwaƙwalwata. Sai ga ni a ƙasa kwance, haka suka ci gaba da dukana har sai da na yi laushi. Na daku na yi laushi kamar ɗan dankalin Turawa. Samira na kuka tana faɗin, yaya kar ka bari su tafi da ni. Ni kam kaɗan-kaɗan nake jin ta bibbiyu-bibbiyu. Haka nake ganin su, ban iya tashi ba ma, ballantana na ceci Samira. Haka suka wuce da ita cikin daren. Anwar da Adnan yarana sai kuka suke yi, gwanin ban tausayi. Bayan sun wuce da Samira, ɗingishi nake kallon su har suka ƙule. Sai na yi ma ƙannena nuni da hannu akan su wuce cikin gida su kwanta. Suna kuka suka wuce. Can sai ga mai gadi ya fito, jikin shi na rawa, ya ɗauke ni yayi cikin gida da ni. Duk jikina babu ƙarfi, haka na yi kukan har na gaji. Kwatsam sai na ji waya a gefena tana ringin, amma na kasa ɗagawa. Misalin ƙarfe 2 sannan na ɗan ji ƙarfi-ƙarfi a jikina. Ina tashi na je na yi wanka na ɗan wanke inda na ji rauni sannan na ɗan ji daɗi. Da na zauna tunanin da na fara yi shine wane hali Samira take ciki? Shin me za su yi mata? Wa kuma ya turo su har su tafi da ita? Tunanin da na dinga yi kenan, hankalina ya yi matuƙar tashi. Ban san sanda son Samira ya kama ni ba. Gari na wayewa na haɗa ma ƙannena tea, na ba su suka sha. Sannan na shirya su, na raka su na saka su a mota, na je na kai su makaranta. Bayan na dawo sai na ji kira a waya. Ina ɗauka sai na ji muryar wani mutum. Bayan mun gaisa sai yake ce min, kai ne Baffa? Na amsa da eh. Sai yake ce min, ka zo bayan gidan Sarkin Zazzau ka ɗauki ƙanwarka. Da sauri na amsa mai da to ga ni nan zuwa. Na tashi da ƙarfi-ƙarfina na ɗau mota a guje. Ina cikin tafiya Daddy ya kira ni. Bayan mun gaisa sai yake ce min, my son, na kira Samira wayarta a kashe. Ya kamata ka je ka ɗauko su su ci gaba da kwana a gidanka kafin mu dawo. Yanzu ma Abuja za mu wuce da mamanka. Na ce mai ai suna gidana. Ya yi farin ciki sosai. A guje na tafo, ina zuwa na ga Samira kwance a saman wani tebul. Mutane sun kewaye ta ana kallon ta saboda ganin mahaukaciya suke mata. Ina isa gun ta buɗe baki cikin tausayi ta ce, yaya, yaya. Na yi maza na ɗauke ta na yi cikin mota da ita. Sai asibiti, jikinta ya yi lakaf duk babu ƙarfi. Dandanan likita ya ci gaba da duba ta. Sai ya ce min rashin kuzari ne, amma bara ya rubuta mana magunguna. Insha Allahu komai zai yi normal. Bayan da lafiya ko magana ta kasa min. Muka je gida na samu indomi na dafa mata, ta ci ta ƙoshi. Ta tashi ta je ta yi wanka sannan ta kwanta. Ina shirin na je na tambaye ta me ya faru da suka tafi da ita. Ina shiga ɗakin da take na tarar tana bacci. Sai na ji tausayinta ya kama ni sosai. Misalin ƙarfe 12:30 na je na ɗauko Anwar da Adnan daga makaranta. Muna dawowa mai gadi ya ta min sannu da zuwa. Amma ko kallonsa ban yi ba. Shi kansa ya san na canza tun daga lokacin da na sha dukan nan.
Ta sanadinsa ban ƙara kula shi ba. Ina shiga cikin falo na ga Samira na ta zirga-zirga. Na ce mata, "Me kike yi?" Ta ce min, "Yayana, abinci nake dafa mana. Ka zauna, ya kusa dahuwa. Na san kuna jin yunwa." Ni dai binta na yi da ido. Kai ni kaina na san tana da kyau, kuma na san idan na aure ta zan huta. Rayuwa zan sha a wancan ɓangaren. Yayan Manasa ya takura ta da duka, wani bugun da ya yi mata ta faɗi sai da jini ya ɓalle mata, suka kai ta asibiti. Likita bayan ya duba ta sai ya ce masu takura da gwangwama da ake mata, cikin da ke jikinta ya zube. Duk sai suka ringa farin ciki a zuciyarsu, amma ba su yadda an gane ba. Ni kuma ina gida ina jiran Samira ta gama girki, ta bani labarin abin da ya faru bayan tafiyar da suka yi da ita. Kwatsam sai aka kira ni a waya. Ina dubawa na ga wa ke kira na. Sai na ga Manasa da ba zan ɗauka ba saboda gudun tashin hankali. Can sai na ɗauka. Sai Manasa take ce min, "Baffa, na so na haifar maka ɗanka ne, amma hakan ya ci tura. Cikin da ke jikina ya zube sakamakon takura min da yayana yake yi." Alhamdulillah, abin da na ce kenan. Farin ciki ya yawaita a fuskata. Na tashi sai murna na dinga tsalle-tsalle. Sannan sai ta ƙara kirana cikin sanyin murya ta ce, "Baffa, ina son mu yi wata muhimmiyar magana da kai." Sai na ce mata, "Ina jin ki." Sai Manasa ta ce min, "Baffa, wallahi na kamu da son ka." Sai na ce mata, "Me?" Sai ta ce min, "Baffa, ina son ka, ka yarda da ni." Na buga wani dogon tsaki. Sai na ce mata, "Kin yi hauka ne?" Sai ta ce min, "Tun lokacin da na ganka nake a haukace. Abin da ya sa ka ga na ɓoye son da nake maka, ba don komi ya sa ba sai don cikin da ka yi man." Sai na ce mata, "Manasa, daga yau sai yau, kar ki ƙara kira na." Sai ta dinga man magiya don Allah wai na saurare ta, ni kuma na kashe wayata. Na tafi falo, ina zuwa sai na tarar da Samira ta yi tagumi. Sai na ce mata, "Samira, lafiya?" Sai ta yi murmushinta mai ɗaukar hankali. Sai ta ce, "Yaya, dama kai muke jira ka zo mu ci abinci." Sai na ji daɗi tare da mamaki, wai ni ne ke ƙin yarinyar nan? Amma yau ni gashi an wayi gari da soyayyarta a cikin zuciyata. Abin ya bani mamaki matuƙa. Bayan mun je mun zauna, ta zuba ma kowa abinci. Muna ci sai nake tambayar ta, "Samira, lokacin da mutanen nan suka tafi da ke, ina suka kai ki? Kuma me suka yi miki? Idan baki faɗa min gaskiya al'amari ba, to soyayyar da nake miki zan daina." Sai na ga hankalinta ya yi matuƙar tashi sosai. Sai ta yi min shiru. Sai na yi mata tsawa, "Ke, ba da ke nake magana ba?" Cikin firgici ta ce, "Zan faɗa." Sai na ce mata, "Faɗa min, ina jinki." Sai ta ce min, bayan sun ɗauke ni suka rufe min ido, ina buɗe ido sai da na ganni a wani tafkeken gida wanda ko da yanka ni za a yi, idan na yi ihu mutane ba za su ji ba. Sai babban cikinsu ya ja ni da ƙarfi zuwa wani ɗaki. Shi ne ya jefar da ni na faɗi ƙasa, sai ya bi kaina ya danne. Sai na fara ihu ina neman agaji. Amma sauran yaransa sai min dariya suke. Ina ji ina gani ya ɗauke budurcina ya yi amfani da ni. Bayan ya ga kowannensu sai da ya yi amfani da ni. Sai na zabura na miƙe tsaye da sauri, ita ma ta miƙe tana kuka. Faɗi take, "Yayana, don Allah kar ka rabu da ni, saboda ba zan iya rayuwa ba tare da kai ba. Yayana, na faɗa maka gaskiyar al'amari saboda ka ce idan ban faɗa ba za ka rabu da ni." Da hannuna da dakatar da ita. Tun daga nan na ji na tsane ta. Ko kallonta na ba na son yi. Zan tafi ta riƙe min riga. Ta durƙusa a gabana tana faɗin, "Yayana, don Allah kai man rai, kar ka sa hawan jini ya kama ni. Tun ina yarinyata." Sai na yi mata tsawa tare da faɗa mata, Idan da baki samu haɗin kai ba, ta yaya za su cimma burinsu? Sai na sa ƙafata na ture ta, tare da ce mata daga yanzu duk inda ta ganni kar ta nuna ta san ni, kuma duk inda na zo to ta bar gun, ko ranta ya ɓaci. Sannan na ce mata ta rinƙa yin girkin su ita da ƙannenta, kar ta yi da ni. Kafin ta yi magana na shige ɗakina. Tun daga ɗakina ina jin sautin muryarta tana kuka, saboda bana son jin kukan nata. Sai na ɗauki ɗin motata na fita gida. Ina zuwa majalisar da muke zama wani lokaci, saboda ni ban ma cika zama ba, saboda zirga-zirga ta hana ni. Ina zuwa majalisar sai suka yi mamaki saboda sun ganni. Bayan mun gama gaisawa, sai na samu wuri na zauna. Suna ta firarsu, ni kuma ina gefe ina jin su. Kwatsam sai ga wata mata ta zo wucewa daga cikin majalisar. Sai wani ya nuna wannan matar da hannu, sai yake cewa, "Kun ga waccan matar? Munafuka ce. Fita take amma mijinta baya sani, yawon gulmace-gulmace take zuwa. Ai munafuka ce." Ashe ɗanta yana kusa da shi, yana jin ana zagar mishi uwa. Sai wani ya zo daidai kusa da kunnen mai zagin matar a hankali, sai yake ce mai, "Innar abokinka Bala ne kake zagi, kake tozarta ta, kuma gashi nan kusa da kai yana ji. Kana zagar mar mahaifiya kuma yana jin ka." Mai zagin ya zaro idanuwa da ya rasa yadda zai yi ya wanke kanshi. Buɗar bakin da zai yi, sai mai zagin ya ce, "Ai innanmu ita ma munafuka. Habawa." Sai aka tuntsire da dariya. Ni kam ina gefe ina tunanin masifar da ta same ni tsakanina da Samira. Misalin ƙarfe 8 na dare na koma gida, na tarar da Samira tana ta faman kuka. Fuskarta duk ta kumbura saboda kuka. Ta zama abin tausayi. Tana ganina ta miƙe, sai Samira ta ce man, "Yaya, na san saboda ni ne ka bar gidan nan. Don Allah ka yi haƙuri." Sai na dalla mata harara tare da yi mata tsawa, na shige ɗakina na bar ta a falo. Na je na kwanta. Misalin ƙarfe 6 na tashi daga bacci, sannan na yi sallar asuba. Ranar na makara, don har mamaki nake yi da na makara. Ina tashi sai na tarar da Adnan da Anwar suna kallo a falo. Suna gani na suka gaishe ni. Sai nake ce masu, "Ina antinku Samira?" Sai suka ce man ta fita da jaka a hannu. Sai suka miƙo man wasiƙar da Samira ta ba su, ta ce masu idan na tashi su bani, idan na tambaye su ina ta je, su ce man ta je ta dawo. Abinda Samira ta umarce su da su faɗa man. Sai na amsa takardar da ta ba su su bani. Sai na wuce ɗakina saboda na karanta. Ina shiga ɗakina ina buɗe takardar, sai na ga ta yi rubutu abinda take cewa kamar haka. Wasiƙa gare ka yayana, ina fatan ka tashi lafiya. Yayana, da wane ƙarfin hali zan misalta maka cewa zuciyata bata tsagaltu da tsananin son wannan matashin saurayin ba, wanda sakamakon haka na kasa bacci a cikin wannan dare. Yayana, na san zaka ji daɗi idan ka tashi baka ganni ba a gidanka. Na yi nesa da kai ne saboda ka tsane ni. Amma ina so ka sani, wallahi har abada ba zan daina son ka ba. Kada ka yi wahalar nema na, saboda ni kaina ma ban san inda za ni ba. Kuma na san har abada ba za ka taɓa ganina ba. Kuma ina mai tabbatar maka, duk inda na je ba zan yi aure ba, kuma ba zan so wani ba fiye da kai. Ina roƙonka yayana da ka faɗa masu Daddy da Mom cewa duk inda na je ina mai kiyaye mutuncin kaina. Kuma ina masu godiya mai tarin yawa da ɗawainiyar da suka yi da ni. Ka ce masu don Allah kar su tashi hankalinsu a kan nemana. Kuma ina mai ba su haƙuri da na tafi ba su sani ba. Sannan kuma yayana, ka yi min alƙawarin ba za ka faɗa ma kowa abin da ya faru tsakanina da mutanen da suka ɗauke ni ba. Don Allah kar ka faɗa wa kowa wannan sirrin, ko mama da baba. Yaya, ni dai na tafi, sai yadda hali ya yi.
Idan rarraban za mu haɗu. Ko ni dai ina mai baka haƙuri. Sai wataran. Bye bye. Daga mai ƙaunarka kuma mai tunaninka a koda yaushe, Samira ƙanwarka. Bayan na karanta, hankalina ya yi matuƙar tashi. Sai zawo-zawo nake ji. To masu sauraro, bari mu dakata.